والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 3 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan 7 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 80 daidai, wanda kuma idan ba mu manta ba har yanzu dai Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana magana akan ƙungiyoyi waɗanda suke dangantuwa zuwa ga addinin musulunci da kuma irin mabambanta fahimtar da suka yi wa imani. Da imani shine jigon addini gaba ɗaya. Imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Imani wanda ya ƙunshi ƙuduri na zuci da firici na baki da aiki na gaɓoɓi. Yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa ta hanyar bin Allah subhanahu wata'ala da aiki da umarninsa, yana kuma raguwa ta hanyar saɓon Allah. Wannan shine imani kamar yadda Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da maganganun magabata suke nuna. Amma duk da haka, duk da yawan hujjoji masu yawan gaske wanda suke tabbatar da wannan kuduri, suke tabbatar da wannan, an samu da cikin waɗanda suka zo daga baya suka danganta zuwa ga musulunci wa wannan al'amari gurguwar fahimta. Saboda haka sun yi bayanin imani da wani bayani wanda ya saba wani Allah da manzansa, wanda shine abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bayani a kansa, don gudun kada mutum ya je ya fada cikin wani abu irin wannan bai sani ba. To shine bayan ya kawo mana a baya can a karatun da muka yi cewa imani yana ƙaruwa kuma mutane suna fifitar juna, wani yana fin wani a imaninsa, ko dai ta ɓangaren umarnin da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa, ko kuma ta ɓangaren aikin da shi bawa yake yi, wanda shine karatun da ya gabata. Allah subhanahu wata'ala ya umarci wasu mutane da abin da bai umarci wasu da shi ba. Idan suka yi aiki da wannan umarnin da ya musu, to sun samu ƙaruwar imani ta wannan aikin da suka yi. Wanda ba umarce shi da wannan ba, ba laifi yayi ba, tunda daman ba a sa shi ba, to amma kuma ba zai samu abin da waɗancan suka samu ba. A baya can yayi maganar irin su hajji, irin su zakka, da irin su jihadi fi sabilillah. Hajji ba kowa da yake iya zuwa hajji ba, sai wanda Allah ya bashi iko, ya bashi dama. Haka wanda Allah bai bashi dama ba, umarnin dama bai hau kansa ba. Wanda kuma Allah ya bashi dama ya je yayi hajji, to imaninsa ya samu ƙaruwa sama da wanda bai samu zuwa hajji ba. Wanda Allah ya bashi dukiya ta kai nisabin zakka ya fitar da zakka, ya samu ƙaruwar imaninsa ta wannan aikin. Wanda ba shi da dukiya da zai yi zakka ba abin zargi ba ne, ba laifi yayi ba, saboda shi da mun baya cikin waɗanda ake magana da su akan wa'atu zakata. To haka nan jihadi fi sabilillah, ba kowa ne yake iya zuwa jihadi ba, wani ya tsufa, wani ba shi da lafiya, wani ba shi da abin da zai yi jihadin da shi. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Saboda haka akwai Wanda hajji take wajaba a jihadi yake wajaba a kansa shine wanda yake da ikon yin sa. Wanda ba shi da ikon yin sa ba shi da laifi. Amma wanda ya je yayi, ba shakka ba zai daidaita da wanda bai samu zuwa ba. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillah. Ba za su zama daidai ba. To kaga ta wannan ɓangaren imani yana karuwa yana raguwa gwargwadon umarnin da Allah ya bawa bawansa da kuma aikin da yayi. Yayi mana misali da mace lokacin da take al'ada, an ɗauke mata sallah, an ɗauke mata azumi. Namiji a kowane lokaci sallah tana kansa, azumi yana kansa. To sannan da min jihati ityanil abdi bil ma'mur, ta fuskar bawa shi kuma mutane ba su zama daidai ba a cikin aikin da suke yi na imani, tun daga cikin ƙuduri har zuwa ayyukan gaɓoɓi, tun daga aikin amalul qalb har zuwa a'malul jawarih. Mutane ba su zama daidai ba. Wasu sun fi wasu ƙwazo a cikin abubuwan da Allah yake sa a bayansa su aikata. Wani ya fi wani ƙwazo a cikin sallah, wani ya fi wani ƙwazo cikin azumi, wani ya fi wani ƙwazo. Wani zai yi farilla kuma zai ɗora da nafila. Bayan salloli biyar kuma yana yin nafilfilu, yana tashi qiyamul laili. Wani ba zai iya yin wannan ba ko baya yi. Ba su zama ɗaya ba. Haka nan cikin sadaka, haka nan a cikin azumi. Wani bayan azumin Ramadan zai sake yin wani azumi sai wani Ramadan ɗin ya zo. Duk waɗannan ranakun da ake azumi a cikinsu shi ba shi. Zai ce inda ya tsaya akan wajibi ya isa. To kaga wanda bai yi wanda ya yi wanda fi ba za su zama daidai ba. Imani a nan ba a shan bamban. Mutane kuma sun san da wannan abu ne wanda yake waƙi'i mushahad, ba wanda zai yi inkarin wannan sai wanda yake da mukabara, illa mukabir, domin shine alwaqi mushahad. Imanin sahabbai da abin da suka yi na tallafawa addinin musulunci da bawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kariya da yada addinin musulunci da karantar da shi a duniya, babu wani wanda ya taba zai zo daga baya irin nasu, babu kamar su a cikin wannan babin. Saboda haka kaga sun riga sun yi gaba, sun yi fintinkau. Allah ya kira su as-sabiquna al-awwal, su ne suka riga kowa karɓar addinin musulunci lokacin da ake gudunsa. Kaga ba ta yadda za a yi wani wanda zai zo daga baya, ko da a cikin sahabban ma waɗanda suka zo daga baya baya ba su kai waɗanda suke da farko ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Saboda ba za su zama ɗaya ba. To idan a cikin sahabban ma a yasu yasu wasu suna gaba da wasu, ina kuma ga waɗanda ba su samu wannan sharafin ba, da suka zo daga baya ba su samu sharafin suhba ba, babu shakka suna bayan su. To kaga wani ya rufe ido ya ce duk ɗaya ake, ba wani bambanci, kaga ana akwai mukabara, akwai mukabara, akwai kuma inkarul waqi'i, abin da yake akwai a ƙasa yana inkarin sa. To Ibn Taymiya da yayi wannan bayanin a baya, sai yake cewa aslu haula'i, tushen da waɗannan masu daidaita kowa da kowa cewa imanin kowa da kowa ɗaya ne, tushen da suke gini a kansa shine annal imana la yataba'ad wa la yatafadal. Imani baya karkasuwa kuma wani baya fin wani, baya fifituwa a junansa kuma baya karkasuwa. Wanda mun ce wannan daman magana ce a bar yasarwa, magana ce a bar ayi jifa da ita, ba gaskiya bace. Bal huwa shay'un wahidun, suka ce imani wani dunkulallen abu ne ɗaya, yastawi fihi jami'ul ibadi, da duk bayi, da dukkanin bayi suke daidaito a cikin sa, fi ma aujabahu ar-rabb min al-iman, cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta na imani, wa fi ma yaf'aluhu al-'abdu, da kuma abin da bawa yake aikatawa min al-a'mali na ayyuka. Fa ghalitu fi hadha wa hadha, saboda haka sai suka fada cikin kuskure a maganar farko da ta biyu, maganar cewa imani a cikin abin da Allah yake wajabtawa duk ɗaya ne, suka yi kuskure a nan. Cewa imani a cikin abin da bawa yake aikatawa duk ɗaya ne, nan ma suka yi kuskure, wanda mun yi bayanin wannan. Summa tafarraqu, sannan sai suka kuma dawo a junansu suka karkasu, suka rarrabu ƙungiya ƙungiya.
Wasarat al-murji'atu ala thalathati aqwal, sai zanto murji'a sun zama suna da maganganu uku, wato sun zama thalathatu tawa'if, sun zama thalathu tawa'if, wato ƙungiyoyi guda uku, dukkan su suna ƙarƙashin wannan suna mai faɗi al-murji'a, saboda sun yi tarayya wajen irja'ul amal a musamman iman. Dukkaninsu ba sa shigar da aiki a cikin musamman iman. Ciki akwai aljahmiya, akwai murji'atul fuqaha, akwai kuma alkarramiyya, har ma da al'asha'ira, kamar yadda magana ta gabata. Waɗannan su ne tawa'if na murji'a, su ne tawa'if na murji'a. In ka ga dama ka sa ma shi'a a ciki, duk da cewa rafida maganar su ta fi ta kowa muni a babin imani. Su imani a gurinsu shine kai imani da imam, an tu'mina bil imam, ka yadda da imam kai mumini ne, dan aljanna ne. Saboda haka babu wanda zai shiga aljanna sai man ahabba al-imam min al-awwalin wal akhirin. La yadkhulu al-jannata illa man ahabba al-imam min al-awwalin wal akhirin. Sannan wa yadkhulu an-nar kull man abghada al-imam min al-awwalin wal akhirin. Wannan ita ce maganar Ibn Babawayhi al-Qummi a cikin littafin Sa'ilalu Shara'i. Dan ka yarda da imam kai dan aljanna ne, in ka ki imam kai dan wuta ne. Min al-awwalin wal akhirin, na farko da na ƙarshe, tun farkon halitta har ƙarshen halitta. Saboda haka al-imanu indahum ma'rifatul imam, san waye imam. Saboda haka duk wasu takalif na addini da sauransu. Saboda haka wanda ya ki imam ko wane ne shi kawai dan wuta ne, wanda ya so imam ko wane ne shi dan aljanna ne. Kaga min al-awwalin wal akhirin, su Hamana da Qaruna da Fir'auna duk yan aljanna ne, saboda sun ki imam ne. Akwai da aka ce ba sa san imam, kaga su ɗan aljanna ne. To kaga magana su ta fita kowa muni, ta fita kowa muni. Idan ka duba babul imama za ga gaba ɗaya addini ya taƙaita ne a cikin imama. Wanda ya yarda da imama shine mumini, wanda bai yarda da imama ba kafiri ne. To shine malam ya ce wasaratul murji'a, kuma su a gurin su al-irja ba irja'ul amal am musamma al-iman ba. A duk wanda yake man arja'a imamata Ali, ba muna cewa sayyidina Ali shine na huɗu ba a cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakar sai Umar sai Usman sai Ali. To wannan jinkirta shi da muka yi muka kai shi na huɗu, to shine irja'i a gurin su. Saboda haka al-murji'a sune alladhina arja'u aw akharu imamata Ali, suka kai shi na huɗu. Saboda haka in ana maganar murji'a a littafan su, to wanda duk bai yarda cewa sayyidina Ali shine khalifa na farko ba, yace na huɗu ne, to wannan sune murji'a. Suna maganar murji'a, to waɗannan su ɗinnan murji'a ne mu a wajen su. To shine yace wasaratul murji'a ala thalathati aqwal, fa ulama'uhum, malamansu, wa a'immatuhum, da limamansu, ahsanuhum qawlan, maganar su tafi kowace kyau a cikin maganganun murji'a, ba wai kyakkyawa bace, a'a in kwatanta ta da ta sauran tafi dama dama, shine abin da yake nufi. Wa huwa an qalu, shine abin da suka ce al-imanu tasdiqul qalbi wa qawlul lisan. Imani shine gaskatawa ta zuci da kuma furici na harshe. Da suka takaita a nan waɗannan sune murji'atul fuqaha, wanda a baya can dumin yi karatu akan su idan karatun baya zubewa. Waɗannan sune murji'atul fuqaha, sun ce mutumin da ya gaskata da zuciyarsa ya furta da bakinsa, to wannan mumini ne, imaninsa ya cika. Ba sa sanya sauran ayyuka na ibada na farilla, sallah, azumi, zakka da sauran ayyukan da bawa zai na biyar Allah, ba sa sace a cikin kunshin imani. Race wani abu ne can daban amma ba a cikin imani. Saboda imanin mutum zai cika ko da kuwa ayyukansa na farilla ba su cika ba. Wannan su ne masu ɗan dama-dama a cikin murji'a.
Duk da cewa magana su ba haka take ba, kamar yadda karatu duk ya gabata akan wannan. Wa qalat al-jahmiyya, amma jahmiyya wanda su ma su ne su ma murji'an ne a babin imani, suka ce huwa tasdiqul qalbi faqat. Tasdiqul qalb ko ma'rifatul qalb. A gurin Ibn Taymiyyah babu bambanci tsakanin tasdiqul qalb da ma'rifa da al-ma'rifa. Al-jahmiyya abin da ke cewa suna cewa imani shine al-ma'rifa. Idan ka san Allah shi mu'mini ne, wanda har ake gaya musu cewa don haka ne Fir'auna ma mu'mini ne da ya san Allah, mutanen sama da suka yarda da shi su ma duk mu'mini ne, dan duk sun yarda da Allah. Cewa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Haka nan Ahlul kitabi yahudu da suka kiwa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, su ma mu'mini ne, su ma sun san Allah, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, san gaskiyar da annabi ya zo da ita kamar yadda suka san gaskiyar kansu. Iblis ma kansa shi ma sai zama mumini a bisa aqidarsu, tunda shi ma ya san Allah, har rantsuwa yake ji. Ibn Taymiyyah a gurin sa babu bambanci tsakanin at-tasdiq da al-ma'rifa. Idan kace ma'rifatullah, sanin Allah, ba ana nufin kawai ka san akwai Allah ba, a'a, suna nufin cewa ka yarda cewa shine Allah, ka yarda shine Allah. Saboda haka wannan shine gaskatawa, duk da cewa su asha'ira suna bambancewa tsakanin al-ma'rifa wa tasdiq. Suna cewa at-tasdiq yatadammanu al-inqiyad wal iz'an, ya ƙunshi miƙa wuya. Dan ka san Allah ka yarda da shi baka miƙa wuya ba, su a gurin su baya cikin tasdiq. Ibn Taymiyyah yana ja da wannan, yana nuna cewa duk abu ɗaya ne. In kuka tuna a baya can ya ce Abul Hasan al-Ash'ari maganar sa game da imani daidai take da maganar waɗannan da cewa tasdiqul qalb. Saboda shi baya bambancewa tsakanin at-tasdiq da al-ilm ko al-ma'rifa, wanda su kuma waɗanda suka zo daga baya-baya kamar Taftazani a cikin sharhin al-Maqasid da kuma al-Baijuri a cikin Jawharatul Tauhid a ciki yana bambancewa da wannan. To shine yake cewa wa qalat al-jahmiyya huwa tasdiqul qalbi faqat. Jahmiyya a gurin su idan mutum ya gaskata a zuci da samuwar Allah subhanahu wata'ala, shike da ya zama mumini. Ba ruwansu da furuci na baki, qaulul lisan, ba kuma ruwansu da aiki na gabobi. Wa qalatul karramiyya, su kuma karramiyya da su ne mabiya Muhammad ibn Karram as-Sijistani, wanda shi ma ya kirkiro tashi bid'a, shine ƙarshe-ƙarshen waɗanda suka zo da wannan bid'a. Shi yana cewa huwal qawlu faqat, furici ne na baki kawai. Idan mutum ya furta da bakinsa shikenan ya zama mumini. Da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan ya zama cikakken mumini. Saboda ka ba ruwansa da ƙudurin zuciyarsa, ko a zuciyarsa ya yarda ko bai yarda ba, shi dai a gunsa tunda har yayi furici to mumini ne mai cikakken imani. Faman takallama bihi, duk wanda ya furici da wannan, fa huwa mu'minun kamilul imani, a gunsa mumini ne mai cikakken imani. Lakin sai dai yana cewa in kana muqirran bi qalbihi kana min ahli aljanna. A nan duniya hukuncinsa hukuncin mumini mai cikakken imani. Idan dai har ya furta da baki ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu'mini ne mai cikakken imani a gurin Muhammad ibn Karram as-Sijistani da mabiyansa. Mabiyansa su ne Karramiya. To amma ka je lahira, to za a bincika in a zuciyarsa a nan duniya ya yarda da abin da bakinsa ya furta, to sai a kai shi aljanna. An gane? Wato a hukunci, abin a suna ya ce an mumini ne, amma a hukunci abin yana koma zuwa ga zuciya. In kana muqirran bi qalbihi kana min ahli aljanna, wa in kana mukazziban bi qalbihi kana munafiqan mu'minan min ahli an-nar. Amma idan a zuciyarsa ƙarya yake, kawai ya ce ya yi imani, amma a zuciyarsa ƙarya yake, to su a nan mu'mini ne mai cikakken imani, amma ka je lahira mu'mini ne munafiki. An gane ko? Kun ji inda ka tubarar take. In an je lahira a zuciyarsa ƙarya yake, a nan ba ruwanmu da zuciyarsa, Mumini ne mai cikakken imani, yadda za a kirawo wani babban waliyin Allah mumini mai cikakken imani, shi ma haka za a ce masa mumini mai cikakken imani. Amma aka je lahira suka ce in ƙaryatawa, in a zuciyarsa ƙarya yake, aka je lahira to mumini ne munafiki, saboda haka zai tafi wuta. Kaga wajen hukunci, a wajen suna mumini mai cikakken imani, amma a wajen hukunci ya zama mumini munafiki, mumini munafiki kuma dan wuta. To shine Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha alqawl huwa alladhi ikhtassat bihi alkarramiyya. Wannan magana ce da su waɗannan kadai su suka faɗi irin ta. Duk wata maganar da suka zo suka yi ta bid'o'i an riga su, amma wannan magana ba wanda wani bid'a da ya riga su faɗarta. An fahimci wannan? Ma'ana ba wai wannan ce kadai maganar su ta bid'a ba, amma duk cikin maganganun da suka yi na bid'a to wasu sun riga su. Kamar da aka ga bid'o'i da dama da yau ake ta rigima da su, in ka koma karatu zaka samu wasu sun riga su tuntuni. Tuntuni a wasu ‘yan bid'an sun kawo maganganun kuma an musu lugudan hujjoji a baya, an wuce gun. Su yanzu suka dawo ba san duniyar ina take ba. Saboda haka suka shiga ɗirkaniyar su. Kamar yanzu ‘yan tatsinan mu, duk abin da za su yi na tatsinanci wasu sun fi su yin tatsinancin a baya. Saboda haka yawanci ma sukan koma wani lokaci su je su ɗan tsakuro wasu abubuwa ne su zo nan suna ta ɓaɓatu da su. To saboda haka amma su wannan Muhammad ibn Karram as-Sijistani da bid'arsa, a cikin bid'arsa wannan magana cewa duk mutumin da yayi furici da bakinsa ya ce yayi imani, to mu'mini ne mai cikakken imani ko da a zuciyarsa ƙarya yake. A nan ba za a bambance imaninsa da sauran mu'minai ba. A lahira in aka je to shine za a ce mu'mini ne munafiki, sai a kai shi wuta. To shine Ibn Taymiyyah yake zai musu raddi. Ce dai wannan magana da farko dai su kaɗai suka faɗa faɗarta a cikin mu'minai. Kaga wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Daga nan an fahimci cewa sun saki layi, sun bi hanyar da ba ta mu'minan farko ba. Lam yasbiqha ahadun ila hadha alqawl, ba waɗanda suka riga su faɗar irin wannan magana. Wa huwa akhiru ma uhditha min al-aqwali fil iman. Wannan kauli, wannan magana a cikin imani ita ce magana ƙarshe da aka kirkira, aka danganta ta da wannan babi na imani. Cikin adalcin Ibn Taymiyyah sai ya ce wa ba'dun nasi, wasu daga cikin mutane, yahki anhum, yana hikaitowa daga gare su cewa annahum anna man takallama bihi bi lisanihi duna qalbihi fa huwa min ahli aljanna. Wasu daga cikin mutane suna cewa, suna danganta musu maganar cewa wanda duk yayi firici da imani cewa shi mu'mini ne da harshensa amma bai yarda ba a zuciyarsa, suka ce wai waɗannan mutane suna ganin cewa shi ɗan aljanna ne. Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha ghalatun alaihim, wannan kuskure ne, ba haka suka faɗa ba. Abin da ya faɗa din shine maganar su. Ba su ce duk wanda ya furta cewa shi mumini ba ne ko da a zuciyarsa ƙarya yake in an je lahira zai shiga aljanna, ba su faɗa haka ba. Abin da suka ce a nan mumini ne mai cikakken imani, amma ka je lahira munafiki ne zai shiga wuta. Ibn Hazm a nan ba'dun nas la'alla yana ishara zuwa ga Ibn Hazm. Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya kawo maganar inda yake cewa wa zahaba qaumun, wasu mutane sun tafi ila anna al-iman huwa iqrarun bil lisan billahi ta'ala, cewa imani shine iqrari da harshe cewa ya yarda da Allah, wa in taqada al-kufra bi qalbihi, ko da a zuciyarsa ya kudace kafirci, fa idza fa'ala dhalika fa huwa mu'minun min ahli janna. Yace waɗannan mutane sun tafi akan cewa in yayi haka, yayi furuci da bakinsa, ya yarda da Allah a baki, ko da a zuciya kafiri ne, ya ce sun ce dan aljanna ne. Sai ya ce wa hadha qawlu Muhammad ibn Karram as-Sijistani wa ashabihi. Sai ce wannan ita ce aqidar Muhammad ibn Karram as-Sijistani da mabiyansa. Wannan yana cikin littafin sa Al-Fisal fi al-Milal wal Ahwa'i wan Nihal, mujalladi na 3 shafi na 106. To Ibn Taymiyyah yana cewa wannan maganar ba haka take ba. Idan muka duba cikin Al-Fatawa mujalladi na 7 shafi na 141, Mujalladi na 7 Kitabul Iman ne, al-Imanul Kabir shine mujalladi na 7. Saboda haka ko a ce fatawa mujalladi na 7 ana nufin Kitabul Iman, ko ka je Kitabul Iman din kai tsaye zaka samu inda Ibn Taymiyyah yake cewa al-Karramiyya tuwafiqu al-Murji'ata wal Jahmiyya fi anna iman an-nasi kullihim sawa. Jahmiya bin Murji'a sun goyi bayan, wato Karramiya sun yi tafi daidai da maganar Murji'a da Jahmiya cewa imanin mutane gaba ɗaya ɗaya yake. Wala yastasnuna fil iman, ba sa togaciya a cikin imani, bal yaquluna huwa mu'minun haqqan, suna cewa mutumin duk da yayi furuci da harshe mu'mini ne. Liman azhara al-iman, duk wanda ya bayyana a bakinsa a fili ya ce shi mu'mini to mu'mini ne. Wa idza kana munafiqan fa huwa mukhalladun fi an-nar indahum. Amma idan munafiki ne, wato a zuci ƙarya yake, to in an je lahira zai dawwama. Wato mu'mini ne amma zai dawwama a wuta saboda ƙarya yake yi. Yaquluna al-munafiqu lahu fa innahu inma yadkhulu al-jannata man amana batinan wa zahiran. Suka ce wanda zai shiga aljanna shine wanda ya imani ciki da waje, wato imani a baki ya imani a zuci, wanda shi zai shiga aljanna. Wa man haka anhum, wanda duk ya hikaito daga su al-karramiyya, annahum yaquluna al-munafiqu yadkhulu al-janna faqad kadhaba alaihim, ya danganta musu ƙarya abin da ba su faɗa ba. To wannan kuskuren Ibn Hazm yayi irin sa, in ma ba shi ya fara ba, yana daga cikin waɗanda suka yi irin wannan kuskuren na danganta wa karramiya abin da ba shi suka faɗa ba. Wannan shine adalci, shine al-insaf. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Duk sanda kake ba da labarin aqidar wasu mutane, to ka faɗi iya abin da suka faɗa, kaka danganta musu abin da ba su faɗa ba. Abin da yake rubuce a littattafansu ko malamansu suke yawan faɗarsa suna nanatawa, suka gina aƙidarsu akai, to ka faɗa, ka danganta musu cewa wannan ita ce maganarsu. Amma abin da suka faɗi akasinsa, to bai kamata ka danganta musu shi ba, ka ce shi ne aƙidarsu. Kaga duk da yana magana akan alkarramiya cewa cina cikin ƙungiyoyi na bid'a kuma magana su ɓatacciya ce dangane da imani, amma da aka danganta musu wani abin da ba shi ne aƙidarsu ba, Ibn Taymiyyah ya nuna cewa wannan kuskure ne, ba haka suke faɗa ba. Wannan shine adalci. Bal yaquluna, abin da su suke faɗa, innahu mu'minun kamilul imani, wanda duk ya furta da baka mu'mini ne mai cikakken imani, wa innahu min ahli an-nari, wato ya furta da baka amma ya ƙaryata a zuciyarsa, shi mu'mini ne mai cikakken imani amma kuma dan wuta ne. To shine Ibn Taymiyyah sai wasu ilzami, sai ce fa yalzamu an yakuna al-mu'minu al-kamilu al-imani mu'azzabun fi an-nar. A maganar su kenan mu'minin da yake da cikakken imani kuma ya zarta wuta. Imani ulaika humul mu'minun haqqan, sai ce me? Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ya za a yi mutumin da Allah ya ce yana da darajoji ma ba daraja ɗaya ba aljanna, kuma ka ce zai tafi wuta? Kaga tun daga nan magana ta ɓaci, ya nuna maganar duk sanda aka samu fasadin lazim ya dullu ala fasadin malzum. Duk abin da magana da za ta haifar da wata magana mai kyau mara kyau, to ta nuna cewa magana ba ta da kyau. An gane ko? Sun ce mu'mini ne mai cikakken imani, amma ka je lahira zai shiga wuta. Ta za a yi mutum mumini mai cikakken imani kuma ya shiga wuta? Allah ba haka ya nuna mana Alƙur'ani ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus. Saboda Alƙur'ani cike yake da bayanin cewa mu'minai ɗan aljanna ne. Ballantana masu cikakken imani, a ce ga wani mai cikakken imani amma ta huta, tun daga nan zaka gane bacewar wannan magana tasu. Bal yakunu mukhalladan fiha, bal ma tunda suka ce munafiki ne, kaga zai dawoma kenan a ciki. Da za a yi mutum mai cikakken imani ya shiga wuta, wanda abu ne da ya saba wa nasi, ballantana kuma a ce zai dawoma a cikinta. Wa qad tawatara an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, tare da cewa hadisai ba kadai ba ɗaya ba ba biyu ba sun zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakhruju minha ay minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, wanda yake da kwatankwacin ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsa zai fito daga wuta, zai shiga aljanna. To ballantana ko mai cikakken imani, A ce shi ba zai fito ba, zai dawwama a cikin ta, kaga wannan yana nuna cewa aqidar ba kyau, ba ta da kyau. Wa in qalu la yukhalladu, in kuma suka ce a'a, shi ba mu ci mu ce zai dawwama ba. An gane? Suka ce mu fa cewa muka zai shiga wuta, amma ina muka ce zai dawwama? Suka ce to kun ce shi munafiki ne, to ya za a yi munafiki kuma wanda yake munafiki mai ƙaryatawa a zuciyarsa kuma ya shiga wuta ya fito? Kaga babu, ba za ta yi ba. Ce qalu wa in qalu la yukhalladu wa huwa munafiqun, munafiki ne amma ba zai dawwama ba. Lazimahum, to nan ma sai wata magana ta lazimce su, an yakuna almunafiquna yakhrujuna minan nar, kenan munafikai za su fito daga wuta, tunda kun ce masa mu'mini, ba ka ce suka ce ba mu'minun ne munafiq, to kuma shi mu'mini ai zai fito daga wuta. To munafiki mu'mini kuma ku ce zai fito daga wuta, kaga ba munafikin ba ne, tunda in dai har ya ƙaryata a zuciyarsa to munafiki ne, nifaqul akbar, ba an-nifaqul asghar ba, ba an-nifaqul amali ba, ba munafici na aiki ba, munafici na aqida, tunda sun ce ya ƙaryata a zuciyarsa. Da mutumin da ya ƙaryata abin da bakinsa yake furtawa, wannan ba mu'mini ba ne, wannan ba mu'mini ba ne. Minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ce waɗannan ba mu'minai ba ne. Sai ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan mutane ba mu'minai ba ne. Saboda haka munafiki zalla ba zai fito daga wuta ba, in ya shiga ya shiga kenan har abada. To ku kuma a batunku kun ce mu'mini ne munafiki, kenan munafiki zai fito daga wuta kenan, tunda har kun bashi sifar imani. Yace wa qad qala Allahu fihim, ga kuma Allah yana cewa innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Lalle munafikai suna cikin mataki na can can ƙasa, mataki na wuta na can ƙasa, wato a ƙasa ƙasan ma a can ƙasa suke a cikin wuta. Walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun wanda zai taimaka musu ba. Ka babu ranar, babu wanda zai ceto su daga wuta. Saboda wannan ita ce shine hukunci ko shine sakamako na kafiri wanda ya mutu akan kafirci, ba zai fito, ba zai samu mai taimakon sa ya fito da shi daga wuta ba. Amma lil zalimin min ansar. To saboda haka maganar ku ta ci karo da wannan. Sannan wa qad naha Allahu nabiyahu 'anis salati alaihim, kuma ai annabi ya hana ayi wa munafikai sallah. Allah ya hana annabin sai wa munafikai sallah. Wal istighfari lahum, ya hana shi ya nema musu gafara. Idan da a ce suna da imani, ba za a ce kada a yi musu sallah ba, ba za a ce kuma kada a nema musu gafara ba. Wa qala lahu, Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko kakka nema musu gafara duk ɗaya. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Ka nema musu gafara ko baka nema musu ba, Allah ba zai gafarta musu ba. Falan in tastaghfir lahum 70 marratan, inda zaka nema musu gafara sau 70, falan yaghfir Allah lahum, to Allah ba zai gafarta musu ba. Me yasa? Zalika bi annahum kafaru billahi, wannan kuwa saboda sun kafircewa Allah, wa rasulihi, sun kafircewa manzansa. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, Allah kuma baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas. Lokacin da Ubay ibn Ka'ab, afwan, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, bayan ya mutu, ɗansa mutumin kirki ne, Abdullah, shi ma sunansa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul, mutumin kirki ne, sahabi ne na gaske, bai tafi akan tafarkin mahaifinsa ba, yana jin ciwon abin da mahaifinsa yake, amma alaƙar ɗa da uba sai Allah. Yana fatan Allah ya yafe wa ubansa duk da abin da ya yi. Sai zo ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Ubay ibn Ubay ta Allah ta kasance, da haka ka zo kai masa sallah, kai masa addu'a, wataƙila Allah ya gafarta masa. Annabi.
Annabi ya ce to mu je. Sayyidina Umar sai ya tashi ya shiga gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ubay ibn Salul shine fa yake faɗar kaza kaza kaza, ya dinga nanata masa, tuna masa abubuwa da ya riga ya san su dama. Ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal. Da maganganu dai marasa kyau, la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Shine bai ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai annabi ya ce kauce min Umar, akhir anni ya Umar, ba ni guri. Da ya je ya tare annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kaza ya kaza, kuma je masa sallah ya rasulullah. Abin yana basa ciwo, ya za a yi mutumin nan sallah kai ko ya zo ya haye, ya za ya ai da ciwo. Mutum irin wannan da ya kato bara ya ci mutunci, ya halakar da wasu ma, ya halakar da wasu. Kuma a zo a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah kuma ƙarshe ya zo ya haye, mu haɗu a gidan aljanna da shi, duk aika aikar da ya anan. To annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Allah ya sifanta shi, harisun alaikum ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Saboda haka yace kauce ka bar ni, ce Allah zabi ya bani, ba hana ne ba, zabi ya bani, istaghfir lahum wala tastaghfir lahum. Yace wallahi da na san in nayi sama da 70 za a karɓa zan yi. Da na san cewa in nayi masa istighfari sama da 70 to zan masa, dan a yafe masa. Amma tunda dai Allah zabi ya bani, istaghfir lahum wala tastaghfir lahum, bari a ƙyale ni in je masa sallah. Ya je masa sallah, ya bashi, ya ba da rigarsa, ɗansa ya ce to ka ba da rigarka a masa likkafani, ko za ta zama masa shafa'a. Ya ba da rigarsa, ya shiga kabarinsa, ya sa shi da hannunsa. Wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya saukar da faɗarsa baya daga baya, wala tusalli ala ahadin minhum mata wala taqum ala qabrihi. Kada ka sake yi ma wani ɗaya daga cikin su, minhum din da aminal munafiqin, kada ka sake yi wa ɗaya daga cikin su da zai mutu sallah har abada. Wala taqum ala qabri, kada ka kuma tsayawa a gaban kabarinsa dan kaga an binne shi ko kuma kai masa addu'a, kada kai wannan. Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafircewa Allah da manzansa. Wa matu wa hum fasiquna, sun mutu suna fasikai. Kamar yadda a can Ubangiji ya ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Saboda sun kafircewa Allah da manzansa. Saboda haka ba adadin istighfarin da zaka yi masa ne zai sa a karɓi, zai wato rashin kaiwa 70 ko fiye da 70 zai hana a yi masa gafara ba. A'a, abinda zai hana a yi masa gafara shine kafaru billahi wa rasuli. Kaga wannan babu bambanci, sawa'un kai istighfari 70, kai sama da 70, kai 700 ko nawa kai, yana nan a matsayinsa na kafaru billahi wa rasulihi, wanda kuma shine dalilin da yasa ba za a gafarta masa din ba. An gane? Saboda haka shi wannan 70 marratan ya fito ne, adadi ne inda Laraba suke yin amfani da shi don mubalaga, a nuna maka cewa duk yawan abin da za ka yi, amma ba ya da mafhum. Sai shi suke cewa mafhumul adad abin nan ghairu mu'tabar. Ba ka ce to in 70 ya fi 70 kenan za a karɓa, a'a. Sai ya faɗa ka dan a nuna maka kawai komai yawansa. Abin da zai nuna maka cewa komai yawansa ake nufi shine faɗar dalilin da yasa ba za a gafarta masa din ba, shine kafaru billahi wa rasuli. Wannan kafirci kuma da shi ya mutu, ba dawowa duniya yayi ba bare a canza masa zuciyarsa a bashi ta mumini. Saboda ka ya mutu da abin da zai hana a gafarta masa. Kaga babu maganar adadi yayi amfani. To tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, sai annabi ya ɗau mataki kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad. Duk sanda aka kawo jana'iza aka ce ga ta ya mata sallah, zai saurari maganar da mutane suke yi akan mamacin. Idan suna faɗar alheri sai masa sallah, amma yanzu suna faɗar akasin haka Sai ya ce sha'nakum bi sahibikum, ku je ku wa dan uwanku sallah, ba zai masa ba. Saboda haka duk sanda aka kawo jana'iza zai saurari mai mutane suke faɗa, alheri suke faɗa ko sharri. Idan aka ji ana faɗa alheri ko ya buɗe baki yana faɗa alkhairi sai ya wuce masa sallah. In ya ji kuma ana faɗa akasin haka sai ya ce to ku je ku yi mamacin ku sallah. Shine malam ya ce wa qad akhbara annahum kafaru billahi wa rasulihi. Allah ya ba da labarin to saboda haka wanda yake kafiri kafiri shi ko bai wanda Allah ya kira shi duk da yana furta imani da Allah, har ya mutu yake salloli biyar aka fito yaƙi ba da shi ake fita. Duk da zai ta makarƙashiya ya za a yi nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai a zahiri duk yana raka Annabi komai ake. Yanzu aka tashi za a yi mitin, za a yi shawara har da shi, saboda su ne dattawa ma, su ne a gaba gaba. To amma wannan bai sa ya zama mumini ba, bai sa wannan ayyukan na zahiri da yake nunawa ba, bai sa Allah ya kira shi mumini ba. Saboda kaga magana su magana ce ɓatacciya. Fa in qalu, idan suka dawo suka ce haula su waɗannan da Allah ya ce kafirai, qad kanu yatakallamuna bi alsinatihim sirran fa kafaru bidhalika. Ai ba da in suka ce mana ai ba da ƙudurin zuciya ne abin suka kafirta kadai ba, a'a in suka keɓe a junansu suna maganganun kafirci. An gane maganar da suke, hujjar da suke so, tunda sun ce su imani shine furci da baki. Kaga kenan sai in an furta da baki ne ake kafirta, amma da zuci dan mutum ya kudurce ba za a kafirta shi ba, yana nan mumini cikakken imaninsa. To ga waɗannan Allah ya kafirta su, sai suka ce a'a ai a ɓoye suna furci da kafirci, wannan shi ya kafirta su ba ƙudurinsu na zuciyar ba. An fahimta? Wa inna ma yakunu mu'minan idza takallama bi lisanihi wa lam yatakallam bima yanquduhu. A daba da take gaban mu bima yanqusuhu bis-sad, a gyara bima yanquduhu bid-da, bima yanquduhu. Sai suka ce ai zai zama mumini ne idan ya furta da bakinsa kuma bai furta wani abin da yake warware abin da ya furta da bakinsa ba. Amma in ya furta da bakinsa kuma ya furta abin da ya warware abin da ya furta na imani, fa inna zalika riddatun alil iman, to ya ridda. Sai suka ce to waɗannan da aka kira munafikai sun furta ne da bakinsu yayin da suke sirri a junansu, saboda haka wannan shi ya kafirta su ba ƙudurinsu na zuciya ba. To shine Ibn Taymiyyah ya ce kila lahum, sai a ba su ansa a ce walau admaru nifaqa wa lam yatakallamu bihi kanu munafiqina. Ko da sun ɓoye munaficin a zuci ba su furta shi ba, suna nan a munafikansu. Ko da ba su furta a baka ba, iya zuciya kawai suka bar abin a ransu, a ransu ba su yadda ba, a baki kuma suna nuna sun yadda, to suna nan a munafikai ko da ba su taɓa furtawa ba. Saboda Allah yana cewa yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'u bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Allah ya ce yahdharul munafiquna, munafiqai suna jin tsoro an tunazzala alaihim suratun, wata sura ta sauka a kansu, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, za ta riƙa labarta musu abin da yake cikin zukatansu. Qul, kace da su istazi'u, ku je ku ci gaba da izgili, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, Allah zai fitar da abin da kuke jin tsoron bayyanarsa. Wato a nan Allah subhanahu wataala yana cewa munafikai kullum tsoro suke ji kada alqur'ani ya sauko ya fallasa wasu ayyukansu da suke yi a ciki, wato wasu abubuwansu da suka ɓoye a zuciya, wasu abubuwa da suka ɓoye a zuciyarsu suna jin tsoron alqur'ani ya fallasa su. To kaga wannan ya nuna cewa munafiki yakan iya bar munaficinsa a zuciya, kuma yana da munafiki ko da bai furta ba za ka kirawo shi, ko da bai furta ba za ka kirawo shi mumini ba. Dan me Allah subhanahu wataala munafiki ya kirawo su, ya ce yahdharul munafiquna, bai kira su mu'minai ba, bai ce yahdharul mu'minuna kamilu al-iman ba, ce musu sai munafikai, duk da yana maganar abin da suka ɓoye a zuciyarsu ba su furta shi ba.
Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun an lan yukhrij Allahu adghanahum walau nasha'u la araynakahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahni alqawl wallahu ya'lamu a'malakum wa la yabluwannakum hatta ya'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum wa la nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah subhanahu wataala ya ce am hasiba alladhina fi qulubihim marad, shin waɗanda suke da cutar munafici a zuciyarsu suna tsammanin Allah yukhrij Allahu adghanahum, Allah ba zai fito da kullace kullacen su ba? Saboda haka abin sun bar shi a zuciya, suka ce suna tsoron, suna tsammanin Allah ba zai iya tona musu asiri ba. Walau na sha'u, Allah ce da mun ga dama dar a rainaka da mun nuna maka su, fala ta'rifannahum bisimahum, tabbas zaka san su da alamomin su. Fala araftahum bisimahum, tabbas zaka san su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma tabbas zaka san su ta salon maganar su. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah yana sane da ayyukanku. Wala nabluwannakum, kuma la wallahi tabbas za mu jarrabe ku, hatta na'lama almujahidina minkum, har sai mun bayyanar da masu jihadi daga cikin ku, wasabirina, da masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, kuma mu bayyana halayenku. Saboda annabi Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa munafikai suna ɓoyewa munaficinsu a zuciya, kuma Allah subhanahu wataala bai gushe ba yana ambatan su da suna munafikai. Wa aidan qad akhbara Allahu anhum annahum yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim wa annahum kadhibuna. Hakanan Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa ko ya labarta cewa suna furtawa da harshen su abin da baya cikin zukatansu, kuma su maƙaryata ne. Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, Allah ce ba mu'minai ba ne, Allah ya ƙaryata su. Haka nan Allah ce idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Idan munafikai suka zo suka ce muna shaidawa lalle kai manzon Allah ne, Allah ce ya san kai manzon sa ne, ba kuma Allah yana shaida cewa munafikai maƙaryata ne. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام علانية والإيمان في القلب. Musulunci a bayyane yake zuciya, imani kuma a zuciya. Wannan hadisi ne mai rauni sosai da gaske, hadisi ne munkar. Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a Kitabul Iman da cikin littafin sa Al-Musannaf, haka nan Abu Ya'la, haka nan Imam Ahmad. Ma malamai da dama sun ce hadisi ne munkar, kamar Al-Uqayli, kamar Ibn Hibban, Ibn Adi, duk sun soki wannan hadisi. Hadisi ne da bai inganta ba. وقد قال الله تعالى هكذا الله قالت الأعراب آمنا. Mutanen ƙauyuka, mutanen ƙauye suka ce mun yi imani, qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Ba ku yi imani ba, kace da su ba ku yi imani ba, ku dai ce mun musulunta. Walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum, har zuwa yanzu imani bai gama shiga zukatanku ba. Wa fi sahihaini, yazo a cikin sahihaini, an Sa'ad, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a'ta rijalan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma wasu mazaje, ya babba su kyaututtuka, maɗuɗiyar kyauta. Walam yu'ti rajulan, ga wani kuma mutum a zahiri ya fi waɗancan ma zama mutumin kirki, amma annabi bai bashi ba. Fa qultu, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas yana zaune sai ya Rasulullahi, a'taita fulan wa fulan wa tarakta fulan wa huwa mu'min. Ga wani, ga ka ba ma wani da wani, amma baka ba wani ba, gashi ma kuma mu'mini ne. Annabi sai ya ce aw muslim, ko dai musulmi. Ya ƙara faɗa hasa uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, nakan ba ma wasu in hana wasu, wanda na hana din ya zanto na fi son shi a raina akan wanda na bawa, don gudun kada su yi abin da zai kifa su a wuta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambance tsakanin Islam da al-iman. Akwai musulunci, akwai imani. Wanda wannan hadisi insha Allah lokaci yayi za mu dan ƙara bayani akan sa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.